San ko ni waye kuwa?
Ke yarinya, ki iya bakinki, ko in ce ki sassauta kalamanki. In ba haka ba, ɗan sarki zai sa gunki ya ɓatar da ki, ko a kashe ki, an manta da tarihin kiran ka ta kab gabaki ɗaya. Don haka ki iya bakinki.
Kai ka gaggauta rufe min bakinka. Duka cikin wannan abin da ka lissafta babu wanda yake da ikon yi min abin da ka yi magana. Rayuwata tana hannun Allah Subhanahu wata'ala. Shi yake da ikon rayarwa, shi yake da ikon ɗauki. Haka kazalika shi yake da ikon bani duk wani abu na rayuwata, ba wani mutum ba ko gunki.
Habiba, na ga ke komai naki ya bambanta da namu. Hatta kayan sawanki ba irin namu ba ne. Kuma sannan na ji kina yin wata magana, wai gunki baya yin komai.
Haka ne kam. Domin duk abin da nake yi, ina aikata shi ne akan tafarkin addinina. Kuma babu wanda ya isa yi ma mutum wani abu sai dai Ubangijin Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan maganan gunki duk yaudara ce, babu abin da gunki za ta iya yi ma mutum.
Alheri na shige maki, ke kina guje mashi. Alheri ya nuho ki, ke kina guje mashi. Jarum, ki ɗauke ta ƙanana ƙanana, ku tafi gidan ɗan sarki. Gama ya ce har in bata je ba kafin yamma, to gunki zai saukan mana da bala'i. Na gaya maki.
Baba, babu inda zan je, kuma alkhairi kam ni nake tare da shi tunda ina tare da Allah na. Babu wanda ya isa ya saukar ma wani da bala'i sai dai Ubangijin Allah mahaliccinmu. Saboda haka baba, ko nan da ƙofar gida ba zan je ba.
In ko ba za ki je ba, to ki tattara kayanki ki bar gidan nan. Ki tattara kayanki kwashe ki bar gidan nan. Na gaya maki. Jaru, aniyar bakin kanyar adibacuwa za ki karin ba. Gaskiya.
Baba!
Menene kuma?
Baba, bai kamata ka ce ta bar ma gidanka ba. Kar ka manta ita baƙuwa ce, bata san kowa a wannan garin ba, idan ta wuce ina za ta?
Duk inda za ta tafi ta tafi. Ta inda ta biyo ko ta bi ta nan ko kuma ta sake guri. Saboda haka ni ba zan yadda ba. Ɗan sarki aiko yana neman ta, ta ce ba za ta ba. In ba ta tafi ba, so yake so ake yi gunki ya lalata rayuwata da iyalina da duk wani abu nan nawa.
Baba, ka je ka ba ɗan sarkin haƙuri, ka ga mai ita baƙuwa ce, bata san al'adan garin nan ba, in ta tafi bata san kowa ba baba. Kar ka manta abin da ya faru a baya baba. Ɗan uwanka ya bar gidan nan. Yanzu idan ka kore ta ina za ta je?
Haka ne fa Jaru. To amma aniyar bakin kaniyar adibatuwa za ta karin ba.
Arzona.
To shikenan. Ba komai. Ki je ki ce mata ta zauna. Eh, zan je in ba ɗan sarki haƙuri. Sai can. To shikenan.
Na ba baba haƙuri. Ya ce kar ki tafi ki zauna. Zai je ma ɗan sarki magana. Ki zauna. Yawwa Habiba. Dama ina so in san wani abu game da ke da kuma addinin ki.
Me kike so ki sani game da addini?
Tun da kika zo, naga kina yin wasu abubuwa da ya bambanta da namu. Kina yin wani addini wanda ya kama da na masu addinin dungure. Duk da dai ban san me addinin dungure ba, ni ma a gun babana na ji.
Addini na ba addinin dungure ba ne, sunan shi addinin Musulunci.
Sannan ke na ga kullum kike yin addinin ki. Ba kamar mu ba, ba wanda yake faɗa miki. Kasantuwar mu sai an zo an faɗa mana sannan mu je mu yi sai mu dawo.
Eh, addini na ba sai an faɗa min ba. Duk rana ina yin salloli na guda 5.
Sannan ke na ga duk abin da kike kina yin shi cikin tsari, kuma abin na burge ni sosai. Tashi mu je mu miki da ledan ki ciki.
Dan ka shi daɗe. Ɗan sarki jikan sarki.
Mai kaka sarki, gunki ya huci zuciyarka. Ka yi haƙuri. Wannan yarinya baƙuwa ce, bata san komai a al'adan garin nan ba. A yi haƙuri, za ta zo.
Shikenan baba, ba damuwa. Ka je gida, zan zo sai an jima abba.
Gunki ya huci zuciyarka.
Gunki ya huci zuciyarka. Me yasa ka ce haka? Wannan yarinyar fa.
Addini na yana da tsari domin shine addinin gaskiya.
Addinin gaskiya? Kina nufin namu ba addinin gaskiya ba ne?
Eh, naku addinin ba na gaskiya ba ne, addinin yaudara ce. Don wannan gunkin da kike kira ba zai iya amfanar da ke komai ba, kuma haka ba zai iya amfanar da kansa komai ba. Allah madaukaki mabuwayi shi kaɗai ne wanda ba shi da farko ba shi da ƙarshe. Rayayye ne, baya mutuwa, kuma yana ji yana gani. Amma ku wanda kuke bauta masa, ku kuka yi shi da hannunku kuma kuke bauta masa.
Ta yaya za ki ce mu muka halicci gunki?
Eh, haka ne. Bara na baki wata kissa ta wani sahabin annabinmu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin kafin ya shiga addinin musulunci, akwai wani abun bauta da ya yi shi da garin dabino. So da ya zo tafiya ta kama shi, yana cikin tafiya sai abincinsa ya ƙare. Sai ya ɗauko wannan abun bautan yana ba shi haƙuri akan matsala ta same shi. Zai cire masa hannu ɗaya sai ya cinye domin ya yi maganin yunwar da take damunsa. Idan ya koma gida zai mayar masa da wannan hannun.
Ya cinye abun bautansa da kansa?
Eh, haka ne. Domin wannan abun bautar ba za ta iya ƙare kowa ba, balle ta kare kanta. Haka ya yi, ya cinye wannan abun bautan baki ɗaya. Yana koma gida sai ya zauna ya yi nazari, sai ya musulunta. Haka na kuma yanzu ba zai iya ƙara kansa ba, bare har ya kare wani daga cikinku. Yanzu da wuta za ta tashi a wurin nan, za ta cinye abin bautan nan duka. Sai dai daga baya ku zo ku ƙara yin wani.
Kuma fa haka ne, wannan maganar taki gaskiya ne. Saboda akwai lokacin da aka samu matsala a gun da ake aje abun bauta. Sai ɗauke shi aka yi daga gurin, shi ya kasa ɗauke kansa daga gurin.
Eh, yanzu kin ga ku kuke kare shi, ba shi yake kare ku ba.
Na yarda kuma na amince zan shiga addininki. Me zan yi kuma me zan baki?
Addini na ba sai kin bada wani abu ba. Idan kin shirya yanzu, duk abin da na fada sai ki fada.
Eh, a shirye nake na ansa addini.
Ke! Dakata. Dakata na ce. Duk maganan da kuke yi ina ji. Duk abubuwan da kuke tattaunawa ina ji. Kuma
Allah subhanahu wa ta'ala yana tare da mu. Yarima ba zai iya yi mana komai ba sai in Allah ya yarda. Ko da ma ya kashe mu, mu ne da riba don aljanna ce mu mu.
Ba shakka maganar shi gaskiya ce. Amma in muka bar wannan addinin, ɗan sarki zai sa a kama mu, a kashe mu, a wulaƙanta mu. Sai dai in fa za mu bar garin nan.
Baba, ni ko da zan ansa addinin nan a yanzu ɗan sarki ya ce a kashe ni, na amince sai na ansa addinin nan.
To, ni ma yarinya na yadda, na amince.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Allah ina godiya da ka nuna min wannan rana da ya zama ranar farin ciki a gare ni. Yanzu duk abin da na faɗa sai ku faɗa. Kun shirya?
Mun shirya.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Ashhadu an la ilaha illallah.
Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Ashhadu anna Isa Abdullah.
Wa ashhadu anna Isa Abdullah.
Yanzu abin da kuka faɗa shine kun yadda babu wani abin bauta sai Allah, sannan kun yadda da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, sannan kun shaida Annabi Isa alaihi salam bawan Allah ne.
Kun amince da haka?
Mun amince ƙwarai kuwa.
To alhamdulillah, yanzu baba zan faɗa maka yadda za ka yi kai wankan tsarki, yadda za ka ci gaba da yin ibada. To baba, yanzu matakin farko da za a yi, za ka diba ruwa, ka shiga bayi, ka yi wankan tsarki kamar haka.
In zan yi sai in samu sabulu mai ƙanshi.
A'a baba.
To yarinya, ya ake yi?
Za ka dibi ruwa baba, sai ka je bayi.
To.
Idan ka shiga da ruwa bayi, sai ka wanke hannayenka sau uku. Idan ka wanke hannayenka sau uku, sai ka wanke daga cibiyarka zuwa gwiwa.
Wato daga nan zuwa nan ko?
Eh baba, haka ne.
To.
Haka ne baba. Idan ka wanke sai ka fara alwala kamar haka. Idan ka wanke hannayenka, sai ka kurkura bakinka.
Haka ne. Sau nawa?
Sau uku.
To.
Idan ka yi wannan sai ka yi shakan hanci.
Shaƙan hanci, in je dai ba zafi.
Ba zafi baba. Idan ka yi wannan sai ka wanke fuskanka. Idan ka wanke fuskanka sai ka dawo ka wanke hannun damanka sau uku.
Duk dai.
Idan ka wanke hannun damanka sau uku, sai ka wanke hannun hagunka sau uku. Sai ka diba ruwa, sai ka yi shafan kai zuwa kunne. Bayan wannan sai ka ɗeba ruwa, sai ka wanke barayinka na hannun dama. Idan ka wanke barayinka na hannun dama, sai ka sake wanke barayinka na hannun hagu. Idan ka gama wannan sai ka wanke kafafuwanka.
Shikenan.
To baba, ka ji yadda ake wankan tsarki. To ke ma kin ji.
Haka ne.
Yadda na faɗa ma baba, haka ke ma zaki.
Haka ne. To. Kai. Allah saka miki da alheri.
Amin baba.
Allah saka miki da alheri.
Amin baba.
Gare da kika zo gari. To, kamar yadda kika umarni mu je mu yi wannan wanka. Mun je mun yi shi kamar yadda kika koyar da mu. Kuma alhamdulillah, ni je da ne wankan sai na ƙara jin daɗi, kuma na ji wani ƙarfi, na ce a'a, ashe haka abun yake.
Baba, wannan shine mataki na farko a cikin addinin Musulunci.
To. Allah sarki.
Don kamin ka fara yin sa sai ka san yaya yake.
Haka ne.
Kuma ka san wa ake yi wa ita. Domin shi da kansa ya ce ku san ni kafin ku bauta mu. A sannu duk za ku san komai.
To.
Za mu ci gaba da yin karatu daga lokaci zuwa lokaci insha Allah.
To alhamdulillah. To Allah ba mu ikon fahimta.
Kin ga a zamanin jahiliya mata su suke biyan sadaki, domin a wannan zamanin ba a ɗauki mata a bakin komai ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Habiba.
Na'am baba.
Dan sarki ya zo ya ce yana son ganin ki. Amma yau da abin alheri ya zo. Ya ce shi ma yana so ya shiga addinin Musulunci.
Baba, ɗan sarkin ne ce na so shiga addinin Musulunci?
Geme geme da ni in faɗi magana ba haka take ba.
Kina mamaki da ikon Allah ne? Babu abin da ya gagare Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka yar uwata ki zo mu je.
Gunki ya taimake ka ɗan sarki jikan sarakuna. Eh, yari ma ɗan sarki. To, ga sunan fa. A'a. Malam Tanko, sannunku da zuwa.
Sannu da zuwa.
Sannan.
Na yi farin cikin jin dalilin abin da ya kawo ka gure na yau. Ina mai taya ka murna sosai.
Eh, amma kafin nan ina so in miki wasu tambayoyi, idan kika ban amsa to shikenan.
Eh, kaman duk tambayar da kake son kaman, idan har na sani zan baka ansa.
Me yasa kika ce addininku ya fi addininmu, addininmu ba na gaskiya ba ne?
Babu shakka addinin gaskiya. Domin wanda muke bautawa shi ya halicce mu, kuma shi yake ƙare mu daga duk abin da zai cutar da mu. Amma ku wanda kuke bautawa, ku kuka halicce shi, kuma ku kuke masa komai, kuma ba tare da ya sani ba.
Saboda me zaki ce abin bautar mu baya yi mana komai, kuma sannan mu muke mai abubuwa ba shi yake mana ba?
Eh mana, domin kuna bautar abin da baya ji, baya gani, kuma ku kuka halicce shi, ba shi ya halicce ku ba. Ku kuke ba shi ƙariya, ba shi yake ba ku ƙariya ba. Yanzu bari in baka wata misali, da zan doka abin da zai cutar da wannan abin bautar taku, ba zai iya ƙara kansa ba bare har ya kare ku. Yanzu ka kalla shigan babana da 'yar uwata, ko daga nan ka san sun samu sauyin rayuwa.
Shikenan, duka abin da kika faɗa na yadda kuma na amince. Ni ma zan shiga cikin addini naku mai girma.
Mu ma mun yadda mun amince za mu shiga cikin addinin.
To yanzu za ku faɗa duk abin da na faɗa sai ku faɗa.